الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 16 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 26 watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani na wa musulmai wa mu'minai kada su yi tambaya wato ba a wurinta ba, kaman tambayoyin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa waye ne ma'aifina da makamantansu, da kuma tambayan da suka yi masa na afi kulle amin na hujju, ko shin kowace shekara ne za mu yi hajji? To Ubangiji bayan ya hana su, sai ya yi bayanin wasu abubuwa wanda su Ƙuraishawa ko Larabawa ma a zamanin jahiliya sun ɗauka tamkar addini ne suna mu'amala da shi. Sun ware a cikin dabbobi wasu sashe daga cikin dabbobi, wato sun keɓe su ma gumaka. Wayannan dabbobin nan bara a taɓa su ba, akwai wadda ba a shan nononta, ba a tatsan nononta, akwai kuma wadda ba a ɗaura mata kaya kuma ba a hawanta. Sa'annan kuma akwai kuma wanda za a yanka ta, mata ne za su, maza ne za su ci, mata ba za su ci ba. Akwai kuma wanda mata da maza duka za su iya taruwa, idan ta mutu mushe za su ci. Da iri wayannan abubuwan Allah yana bayyana wa sahabbai wannan kirkiren ƙarya ne kawai wanda kafirai na Laraba sun yi, amma Allah bai saukar da shi ba. Shine a nan Ubangiji yana bayanin wayannan abubuwa, ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba. Allah bai sanya ba kuma bai shara'anta ba a cikin addininsa wani abu mai suna bahira. Bahira, abunda ake nufi da bahira, wato taguwa ne, ko kun ce sunanta? To, taguwa ne wadda ba a tatsan nononta, za a bar nononta ma gumaka. Wannan shine bahira. Amma sai dai Imam Shafi'i yayi bayani, ya ce wasu Larabawa bahira a wajensu ita ce taguwan nan da ta haifi yaro, ta haifi masal, ta haifi yara biyar a jere. Misali, ta haifi a maza, ko ta haifi maza biyar a jere. Wannan wasu su ita suke kiranta bahira. Bayan na biyar ɗin nan za a bari a ce wannan ta zama na gumaka, ba a tatson nonon ta ba a wannan. Wasu Larabawa kuma wanda ta haifi na ƙarshe ne namiji, na ƙarshe ne namiji, ita ce za ta zama bahira, taguwan za ta zama bahira, ba za a tatsi nononta ba, za a barta. Kuma duk lokacin da wani abu ya zo, ko ta mutu ko an yanka ta, idan sun kashe ta su ne da hannunsu, to wannan maza ne za su ci, mata ba za su taɓa ba, haramun ne wa mata.
Idan ta mutu ne mushe kuma gabaki ɗaya za su taru a kanta, mazan ma za su ɗauki rabonsu, matan ma za su ɗauki rabonsu. To wannan ƙirƙiren ƙarya ne daga Larabawan jahiliya, su ne suka aikata, mushrikai. Allah bai saukar da shi ba, shine Ubangiji yana baya wannan bahira. Sa'iba kuma ita ma ko taguwan ne ko raƙumin ne ko tinkiya ne, duk wanda wani yayi alwashi, yayi rashin lafiya, yayi alwashi, in na samu lafiya ga abin da zan yi wa Ubangiji, ko a tafiya ne, in na tafi na dawo lafiya ga abin da zan yi. To duk dabban da ya ware ta ma gumakan nan, ya ware ta akan alwashin, za a haramta ta wa mutane, bara a ɗau kaya a kanta ba. Bara kuma in ta shiga gonan wani tana ci ma, ba wanda yana da ikon ya kore ta, za a bar ta ne ta ci. In ta samu ruwa tana sha ma za a sha. Ita ce sa'iba. Wasu Larabawan kuma sa'iban ba za su mayar da ita sa'iba ba sai ta haifi ‘ya'ya 10. Sai ta haifi ‘ya'ya 10, ko maza ne ko mata ne, ko wasu sun faɗa, duk dai kowace wasu Larabawa da al'adunsu. To sa'iban nan wannan kenan za a hana ɗaura mata abu a baya, kuma za a bar ta a sake ta ne tana yawo haka tana tafiya, duk abin da ta samu nata ne, rabonta ne, don ta gumaka ne, babu wanda ya sai ta. Wannan ita ce sa'iba. Alwasila kuma ita ce budurwar tinkiya ko a wannan akuya. Budurwar tinkiya ko akuya wanda ta haifi na farko mace, na biyu ma mace, na uku ma mace, sawa'an ta kai biyar ne bata kai ba ne, wannan an yi ta wannan, to za a ware ta, za ta zama ita wasila, wato wasalat unsa bi unsa, allati wasalat unsa ba'da unsa, ita ce wasila. Wannan ma za a ware ta, babu wanda zai taba ta, na gumaka ne. Ita ma duk hukuncin da ya hau kan wa'incan, ita ma zai hau kanta, na cewa bara a taba ta ba. Ko abincinka ne a gabanka ta zo za ta ci, baka da iko ka taba ta, don in ka taba gumakan za su yi fushi da wanda ya kore ta din a tunaninsu so. To alhami kuma shine hami ɗin nan, alfahal. Alfahal, maza yuqalu lil fahal bi Hausa? A bujimi daban ne. Alfahal wato bujimi ne ko kuma raƙumi ne wanda shine jagora a cikin dabbobi. Arras kama in an tambayi an samu Fulani ko Shuwa wanda sun kwarance a Hausa, za su iya samun sunansa. Ba bujimi ba, bujimi ɗin nan alfahal da sun mashinu mala akramakallah. Fahal din mene? Wanda zai wuce a gaba shine dabbobi suna bin sa a baya, in ya tsaya za su tsaya. To dai a Larabce dai sunan shi fahal, ko kuma a Shuwa suna ce mishi ras, kai. Fullanci suna ce mishi kalaldi wai. To da Fullanci kalaldi, da Hausa kuma ba mu samu ba, ai mana haƙuri. To wannan shi Laraba sun rabu kashi biyu akan hamin ɗin nan. Wasu suna cewa kaman fahal ɗin nan in ya haifar da mata 10, ya haifar da yara 10, wato ya sa an sami raƙumi raƙumi, namiji namiji har 10, to wannan ya cika aikin da Allah ya kawo shi yi a duniya, ya yi shi ya gama, bara a taɓa shi ba. Wannan za a yi nazir nashi ma gumaka, za a bar shi. Amma baya faruwa sai a fahal. Wasu kuma fahal ras ɗin nan in an yi kaman kiwo da shi ya haifar da biyu zuwa uku zuwa huɗu, wasu sai ya kai 10, wasu kuma ko bai kai 10 ba suna mayar da shi hamin ɗin nan. Wato hami yahmi baqiyatad dawabi min alhima, yahmuhum wa qa'iduhum. To wa'annan, to wannan a cikin al'adun Larabawa wannan abubuwan suna nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu. To a farkon musulunci ba a yi magana ba. To shishigin wasu kuma wasu suna neman bayanai, suna ta tambaya, suna ta tambaya, sai Allah ya saukar da wannan ayan: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah bai sanya ba kuma bai shar'anta wannan abun ba. Walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kazib. Waɗanda suka kafirta su ne suna kirkiran ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma babu shi a cikin shari'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yaftaruna 'ala Allahi al-kaziba wa aktsaruhum la ya'qilun. Sa'annan mafi yawa a cikin su ba su da hankali, ba su hankalta ba, ba sa iya bambanta tsakanin abin da zai amfane su masala a rayuwansu da addininsu, ba sa iya bambanta wannan. Yanzu misali, ka ce wannan nonon ba a tatsa, an bar shi ma gumaka, kuma kai ne fa za ka zo ka tatsa nonon da hannunka, sai ka je ka zuba a kan gunki, ƙasa ya shanye. Ta ina aka ƙaru da wannan? Ka yi asara, kai baka sha ba, kuma ka je ka zubar da shi a ƙasa.
Ubangiji ya ce aksaruhum la ya'qilun, ba su da hankali, ba sa tunani abinda zai amfane su da wanda zai cutar da su ma ba sa iya bambance a tsakanin shi. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا.
Na'am.
قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To idan wa'annan masu aikata irin wayannan ayyukan nan, masu imani da bahira da sa'iba da wasila, kuma sun tafi a cikin aikin jahiliyan nan, idan an ce da su iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu ila rasul, ki zo izuwa abinda Allah ya saukar izuwa manzansa. Ma anzalallahu, Allah ya saukar, kuma Allah ya saukar izuwa manzansa. Ma anzalallahu wa ila rasuli, wato abinda Allah ya saukar kuma ku zo mu tafi zuwa manzansa ya mana shari'a, ya bayyana mana abinda ya kamata. Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Za su ce a'a, muka abinda muka tarar da iyayenmu da ubanninmu akan sa ya ishe mu, ya ishe mu addini, ba ma bukatan wani daban ya zo ya gaya mana wani abu, tun kakanni tun da can ana kansa. To wannan maganan nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi a nan ayan nan, ana nufin kafirai Qurayshawa ne, amma malamai suna ce akwai ibra ma mu'mine a kowane zamani idan sun samu kawunansu. Yanzu misali al'umma ta mu'min ta musulmai, zaka samu wani sashe ko wani ɓangare a cikin musulmai bare yi imani da komi ba idan wannan abun bai fita ba daga wurin shehi kaza ko malam kaza, ko duk da abun Allah ne ya faɗa kuma umarnin Allah ne, amma shi bare bi ba. Kuma a zamanin mun nan akwai shi da yawa. Wasu za su ce maka wannan abun har ma sun ɗauki ijma'in ma sun mayar da shi akan mutane biyar ko shida. Duk abin da sahabbai da tabi'ai sun faɗa duk su a wajensu ba ijma'i ba ne, amma abun da wanda suke bin nan idan ya faɗa abu kaza ko ya saba wa dukkanin malamai daga shi sai almajiran shi, sai sun ce mishi, sai su ce a ai wane Malik khalafa al-ijma'. Abin da suke nufi da ijma' kuma dan mutane biyar ko shida ne wanda su suke nufin su. To shi ma zai shiga cikin wannan ayan. Malamai sun ce idan abu an ce Allah ne, manzansa annabi ne, to ya kamata komin ko ka hau kan dutse ne ya kamata ka sauka, ka tsaya ka saurari mene Allah ya faɗa, mene annabi ya faɗa, tunda dai wanda kake dogara da shi ba ma'sumi ba ne, abun shi ijtihadi ne na ra'ayi. Wataƙila ma magabata sun fi sa sanin larabcin, sun fi sa sanin harcin larabci kuma da abin da ake nufi da wannan kalmar nan, amma shi don ra'ayinsa. Misali yanzu zan ba da misali ɗaya. Yanzu bi gaddin nazar an waya sahaha hadisi ko kuma waya ƙaryata, ka bi littattafai da an haƙƙaƙa su da yawa a zamanin nan, duk wani hadisi da ya zo a cikin shi an kawo daga wajen Sayyidina Ali ne ko daga Alhassan ne ko daga kamanninsu, za a ce maka matruk, batil, munqati, da'if, haka duka. Kuma ka duba duk a cikin muhaqqiqin wanda ya haƙƙaƙa wannan littafi daga cikinsu, don ku san shi ma gaba, Abu Abdullahi Muhammad Ali Al-Adawi. Duk littafin da ya shi ya haƙƙaƙa wannan malamin nan, duk littafin da ya haƙƙaƙa, ka duba kowane littafi, ka duba duk hadisan da suka cikin shi, in hadisin na an ce daga Sayyidina Ali ne ko daga wani abu, sai ya cire masa illa. In bai samu illa ba, ka san me yake rubutawa? Zai ce la yasih a ƙasa kawai, zai rubuta la yasih kuma ya bari ya tafi gaba. Me yasa? Domin wanda yake bi, wanda ya yi imani da su, ba za su yarda da wannan maganan ba. Sai in hadisin an kira akwai yadullahi ko makamanci wayannan abubuwan nan, to wannan ko Sayyidina Ali ne ya ka, za su karɓa, za su ce yana da akwai gaskiya, ya kama da gaskiya, ko kuma za su ce ma yuqawwa bi ba'd al ahadith, za a ƙarfafa shi da wasu hadisai. Domin me yasa? Domin ya ginu akan ra'ayinsu. Shine gaskiya yanzu a zamanin nan duk lokacin da zaka siya littafi, ka san wanda ya rubuta, ka san waye haƙaƙa littafin nan, waye duba hadisansa, sa'an nan kai. In ba haka ba, Abu mai kyau sai su lalata maka shi, su mayar da shi abu ne wanda ba shi da inganci, ba shi da amfani. Kuma kai in ɗalibin ilimi ne, baka je ka nemi na ƙwarai ba, kuma a nan kaga an saka an ɗaura ka a wani hanya wanda dawowanka zai yi wahala daga shi. Allah ya kiyashe mu. Na'am. Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Shine Ubangiji yana ce, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayensu nan da sun ce suna kan addininsu, suna bin su, ba su san komi ba, kuma su da suke faɗa hakan ma sun san iyayensu ɗin ba su san komi ba, kuma ba su shiryu ba, ba sa kan shirya, amma su sun zaɓi su bi wannan hanyar domin iyayensu suna kansa. Mumini kuma duk lokacin da hujja ta tabbata, wannan abun Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ya kamata kar ya tsaya gardama, ya bi abun da Allah ya faɗa da annabinsa ya faɗa. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Na'am.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku lazinci kawunanku, ku kula da kawunanku, wato ku bar sauran jama'a, kowa ya dubi kansa ya kula da shi. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, bare cutar da ku ba idan kun shiryu, wanda ya bata bare cutar da ku ba. Ila Allah marji'ukum, zuwa Allah ne makomanku. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labarin abunda kun kasance kuna aikatawa, ta'malun. Wannan ayan, Abi Umayya Sha'bani ya ce na tambi Aba Sa'labata Al-Khushani, na tambaye sa wata rana, menene zaka faɗa akan wannan ayan? Sai ya ce mishi, wace aya ce kike magana akan ta? Sai ya karanta mishi ayan, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allahi marji'ukum, zuwa ƙarshen aya. Sai ya ce masa, lalle kuwa ka tambi masani daga ita, wato laqad sa'alta anha khabir, ka tambayi masani. Sai ya ce mishi, laqad sa'altu anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi masani daga ita, ni fa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan aya. To sai ya ce mishi, manzon Allah ya ce masa, i'tamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkari, ku yi umarni da ma'rufi, da abun da aka ce ku yi, kuma ku yi hani da abun ƙi, abu duk abu wanda an ce shari'a ba ta so, ku yi hani daga shi. Sai hatta iza ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'saratan wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsika. Wato ayan nan kaman yanzu haka hukuncinta baya kanka, kaman yadda wanda Allah yake bayani wa Aba Sa'laba, yanzu hukuncin ayan nan baya kanka. Abinda zaka yi yanzu, ka yi umarni da duk abinda an ce ya kamata a yi shi, addini ya ce ai ka yi umarni da shi, kuma duk wani abin da ya saba wa shari'a ka yi hani daga shi. Sai lokacin da ka ga hawan ta shuhan muta'an, sai idan kaga lokacin da rowa ta zama ita ce abun bi, sai lokacin da kaga al'umma kowa yana rowa, yana ganin idan ya cire abun hannun shi nan bare samu wani abu ba, ya cire tsammani akan rahamar ubangijin tabaraka ta'ala, da in yayi anfiq to ba ka bayar Allah zai baka nan ta zama babu a lokacin, kowa ya riƙi rowa a lokacin. Zaraita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an, kuma ana bin son kai a cikin lamarin addini. Kowa yana son ra'ayinsa ne. Halal zai iya mayar da shi haram, haram zai iya mayar da shi halal. Hujja akan abin da babu hujja zai iya kirkiri hujja, sai iya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu ma zai iya fassara ta akan kafirai. In kaga ana son kai a lokacin, wa shuhan wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'sara, sai kaga kuma an bi kowa tunanin shi da bukatan shi ya zama duniya kawai. Wato za a fiffita duniya akan lahira, za a fiffita aikin duniya akan aikin lahira. Muna cikin zamanin ko? To, wa hawan muttaba'an, sa'annan wa i'jaba kulli zi ra'yin bi ra'yi. Kowaye ra'ayinsa kurum shine yayi masa, ba ruwan shi da ra'ayin wani. Ra'ayinsa ko ba gaskiya ba ma za a bi nasa din ne. Yace idan kaga wannan, to.
To fa alayka bi nafsik, lokacin ka lazimci kanka. Lokacin babu wani abu a kanka, a lokacin ne wato hukuncin wannan ayan nan zai zo. Hakan nan an tambayi Abdullahi bin Mas'ud ma daga wannan ayan, ya ce mishi, a wannan bata shafe ka ba ne yanzu, ba a lokacin ka ba ne, lokacin ta zai zo nan gaba ne. To lokacin shine manzon Allah bayanin da yayi. Yanzu zamanin da mun zo cikin sa, babu alkhairin, rowan ta yi yawa, ba a so a yi alkhairin, kuma kowa son kai yayi masa yawa, ga son duniya, ga kuma kowa ra'ayinsa ne yake a idonsa, baya so ya ga ra'ayin wani. Kawai idan sun samu saɓani da mutum, ko da yana cikin gaskiya, shi kawai zai ɓata shi, wannan bare bisa ba ruwansa da shi. Wannan shine zamanin da muke cikinsa yanzu. Wa ijaba kulli zai ra'ayin bi ra'yi, ya ce fa alayka bi nafsika. Duk da hadisi manzon Allah ya umarni da hadisin, a cikin hadisi ya ce a zamani da zai zo muku kwanukan zamani, lokaci na haƙuri ko kuma ranar haƙuri, wani haƙuri a cikin su kamar wanda ya kama garwashi, zuwa ƙarshen hadisin. Amma abin da muke buƙata a cikin hadisin, fa alayka bi nafsika din, don mu tabbatar da wannan ayan ne. Fa alayka bi nafsika, idan kaga wannan ya faru, to a lokacin zaka iya ka lazimci kanka, ka zauna ka gyara kanka. Me yasa manzon Allah ya wannan umarnin nan? Yanzu idan mun ɗauki wannan kiran nan, mun amsa, mun yi aiki da shi, ni na gyara kaina, kai ka gyara kanka, wannan ya gyara kansa, wancan ya gyara kansa, al'umma ta gyaru. Ba tare da an yi wa'azi ko an yi komai ba, al'umma ta gyaru. Wanda suna neman wa'azi su ne wanda jahilai da suke nesa, ba su da malamai kusa da su, ba su san addinin Allah ba da sauransu, su za a je a nema a yi musu bayani. Amma idan mu mun gyaru, al'umma ta gyaru. Amma kowa yanzu idan ya samu dama ya hau mimbari ko ya zauna kujera kamar zamana wannan yana magana, to in yana magana yana mantawa fa kiran nan da ake yi har da shi. Amma shi yana magana kamar sauran mutanen duk fasikai, duk kafirai, duk mushrikai, duk mujrimai, duk mariƙai, yana magana yana cire kansa a ciki. Wannan kuma ba daidai ba. Kiran gabaki ɗayan mu ne mu gyara kawunan mu a lokacin. In duniyan ta ɓace, to lokacin mu gyara kawunan mu ita kaɗai duniyan za ta gyaru. Ba wai an ce a bar al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kun ba da gaskiya, alaikum anfusakum, wato ku lazimci kawunan ku, ku kula da su. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, waɗanda suka yi, wato ba za su cutar da ku ba wanda sun ɓata idan ku kun shiryu. Idan kun shiryu, wanda suka ɓata ba za su cutar da ku ba. Ko ku shiryu shine na farko abin da ake nema. Ilallahi marji'ukum, izuwa Allah ne makomanku duk. Allah zai tara ku ga baki ɗaya ranar kiyama, ya san waye daidai, waye kuma ya bar hanya, duk Allah ya san wannan. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, lalle haƙiƙa Allah zai sanar da ku, zai ba ku labarin abin da kun kasance kuna aikatawa a nan duniya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية.
Na'am.
حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة ويقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Fa in usira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الحسنيان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Zalika adna.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Na'am.
واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, wa'annan ayoyi guda uku malamai sun faɗi abu uku a kansu. Na farko, sun yi ikhtilafi akan hukuncin da ya zo a cikin waɗannan ayoyin nan, an shafe shi ko ba a shafe shi ba. Imam Malik rahimahullah da Imam Abi Hanifa da Imam Shafi'i sun ce hukuncin waɗannan ayoyin nan an riga an shafe shi. Sauran malamai daga tabi'ai, mafi yawan tabi'ai, Sa'id ibn al-Musayyib da Sa'id ibn Jubair almajirin Ibn Abbas da makamantansu gabaki ɗaya, mafi yawan sun ce a hukuncinsu yana nan, ba a shafe shi ba. Sa'annan saɓani na biyu da ake magana, shin ana magana ne akan musulmai da kafirai su ne masu ba da shaida, ko ana magana a dangin mutum da wanda ba danginsa ba? Wannan ma an yi ikhtilafi a kansa. Ra'ayi mafi rinjaye shine ana magana akan musulmai. Idan mutum bai sami musulmai su ne za su ba da shaida, to ya sami ko da cikin kafirai guda biyu wanda za a ba su shaida, daga baya hukuncin da Ubangiji zai bayyana zai hau kansu. To magana na uku shine malamai sun ce a cikin Ƙur'ani baki ɗaya babu aya uku wanda i'rabinsu yana da wahala sosai kamar waɗannan ayoyin nan. Mafi yawan masu tafsiri, i'rabinsu in ba an samu wanda ya san harshen Larabci, ya san kuma i'rab sosai, ya san taqdim wa ta'khir da makamantansu, ya san balagha, ilmul ma'ani da badi', in ba haka ba an bashi i'raba su, to sai ya fada a cikin wannan, don akwai taqdim da ta'khir a cikin su da yawa. Amma shi al-Imam al-Khazin yake cewa lillahi alhamd, Allah ya bashi dama ya i'raba su. Kuma wani ya ce idan mutum ya ce zai a'raba layi uku nan, to sai ya tanadi wato takarda 30, peji 60, 30 waraqa li i'rabi hadhihi al-ayat as-salasa, kan i'rabin su, don hukunci mai ƙarfi. Me Ubangiji yake faɗa? Ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut. Ya ku waɗanda kuka yi imani, shahada a tsakaninku, wato shaida a tsakaninku, iza hadara ahadakumul maut, idan ɗayanku mutuwa ko kuma alamun mutuwa sun bayyana gare shi. Idan mutuwa ya zo, lokacin ba yadda za ka yi ka ba da shaida. To a nan ana magana akan alamun mutuwa ne. Idan mutum ko ya kasance yana gari ko yana kan tafiya, ana magana da mu'minai a zamanin can. To idan mutuwa, alamun mutuwa ya ga, hinal wasiyya, lokacin da yana so ya rubuta wasiya, ya bar wasiya, isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghayrihim, biyu daga cikinku masu adalci daga cikinku, ko aw akharani min ghayrihim, ko ma biyu daga cikinsu. To biyu daga cikinku ko daga cikinsu shine malamai suka yi ikhtilafi a nan. Za mu zo sababan nuzul, ma'anan ayan zai bayyana, amma a cikin tafiya haka watakila za ta ɗanyi wahala kaɗan. To malamai kaman malamai Ikrima, shi yana cikin waɗanda suka ce abinda ake nufi da isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairihim, wato shine biyu daga dangin mutumin da zai bar wasiyan nan, in bai samu daga danginsa ba, kowane mutum biyu daga cikin al'umma. Sauran malamai su Sa'id ibn Jubair ne da Al-Khurafi ne da makamantansu, sun kai mutum 20 ko 30, su kuma sun ce abin da ake nufi isnani zawa adlin minkum minal muslimina aw akharani min ghairihim, ay min ghairil muslimina minal kitabiyina, daga ma'abota littafi. To idan mutuwa ta zo ko mutum ya samu alamun mutuwa a nan, idan yana inda akwai musulmai, to zai kira musulmai biyu ya ba su shaida, ga abin da zan bari, ga abin da zan bari, ga abin da wane yana bi na bashi, duk wasiya. Ba a nufin wasiya a cikin kuɗi na sulusul mal wanda aka yi shi a cikin aya, ba shi ake nufi ba a nan. Wasiya ga baki ɗaya da mutum zai bari ne a nan ana maganarta. In ya samu musulmai sai ya ba su wasiya. In bai samu musulmai ba, ya samu ko daga kafirai. A nan ne an halalta ya ɗauki wannan a cikin kafirai ko masihai ko Yahudawa, sai ya ba su saƙon nan na wasiya, sai ya ce musu ga abin da na bari, ga abin da na bari. Inantum darabtum fil ardi. To wannan idan ya kasance yana gida, daman musulmai zai ɗauka. To idan mutum yana kan tafiya kuma mutuwa ta zo mishi, kuma shine sababin nuzulin saukan wannan aya. Idan kana kan tafiya, ka yi tafiya, ka nemi musulmi baka samu ba, sai gashi nan ka samu wanda ba musulmai ba, kaman kafirai.
In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti, a lokacin to an halalta maka ka samu kafirai ka bar wasiya. Tahbisunahuma min ba'di salatu. Idan ka bar wasiya a nan akwai qadi a cikin ta. Idan ka bar wasiyan nan kuma wannan kafirai sun ɗauki wasiyan nan sun zo wa dangin wanda ya bar wasiyan mamaci, sun ce mishi ga wane ya bar wasiya, ya bar sako kaza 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 kaza. Sai kun yi shakka akan maganan da suka bayar, watakila akwai abin da kuka sani marigayin ko wanda ya mutu ya bar wasiyan nan ba su faɗa ba, to a lokacin an ba da izini, tahbisunahuma min ba'di sala, za ku tsare su bayan sallar la'asar. Domin duk rantsuwan da mutum bayan san yayi bayan sallar la'asar, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, idan akan ƙarya ne, la'antar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta tabbata a kansa. To za a tsare su bayan la'asar a aje su. Fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi samanan walau kana za qurba. Za su rantse cewa idan kun yi shakka, wato idan kun yi shakka a kansu, in irtabtum fayuqsimani billahi, akwai taqdim wa ta'khir a cikin aya. Idan kun yi shakka a kansu sai su yi rantsuwa cewa bara mu sayar da yardan Allah ba ko kuma da rabonmu a wurin Ubangiji da ɗan tamani kaɗan da ɗan abin duniya mu canje a cikinsa. Za su faɗi wannan a cikin rantsuwansu ɗin. Walau kana za qurba, ko da danginmu ne makusanci ne, bara mu canza akan shi ma, balle wani abu kaman dangi. Wato ya halal zaka iya ka ɗauki na dangin babu damuwa, ko kuma zaka iya ka ba da shaida ko da ba a baka wani abu ka canza ba ma, don kai ka yi mishi mai ka karkata, ka karkace zuwa dan uwanka don ka tsaya tare da shi. Sun ce a'a, mu bara mu canza komai a cikin wasiya, su yi rantsuwa da wannan ba. Idan mun yi haka kuma, inna izal laminal asimin, a lokacin mu mun kasance masu laifi ne a wurin Ubangiji, mun ɗauki zunubi. Fa in usira ala annahu mastahaqqa isman, to a nan kuma idan an lura an duba an ga lalle lalle akwai laifi ko kuma akwai ƙarya a cikin wannan maganan da suka faɗa bayan sun yi rantsuwan kenan fa, fa akharani yaqumani maqamahu, a lokacin sai a nema a dangin wanda ya rasu ɗin nan mutum biyu wanda za su tashi su ba da shaida, tunda da su ne danginsa, sun san abin da yake da shi, sun san irin maganganun da ya faɗa kafin ya mutu. Za su tashi za su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, wallahi za mu rantse shaidan nan da suka bayar, maganar da suka faɗa ƙarya ne, abin da muka faɗa namu shine gaskiya, don muna da hujja, kaza wane ya ce kaza, ko ya bar abu kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Wa ma'tadaina, kuma ba mu yi ta'addanci ba don kawai muna so mu ɓata sunansu ko kuma ba mu yi wannan ba. In mun aikata wannan, inna izal lamina zalim, a lokacin za mu kasance azzalimai, kuma Allah baya so. Shine a nan Ubangiji ya ce zalika adna an yatu bi shahadati ala wajhiha. Wannan shine yafi daidai akan za su ba da shaida akan fuskanta wanda ya dace. Za su ba da shaida yadda ya dace idan an yi musu haka din, ko kuma su ji tsoron rantsuwa bayan rantsuwa, an ya tubi au ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, za su ji tsoro ko idan sun yi rantsuwa za a mayar da rantsuwansu da wata rantsuwa daga dangin makusanta, wayannan su yi rantsuwa, wannan su yi rantsuwa, rantsuwan za ta yi yawa. Idan sun ji tsoron haka, to za su ji tsoro su yi adalci su kafirai, ba a magana akan musulmai, akan kafirai wanda ya tarar bai samu musulmai ba. Ya tubi shahadata ala wajhiha, shi da Ubangiji yana cewa
واتقوا الله واسمعوا.
Ku ji tsoron Allah kuma ku ji, wasma'u, ku ji hukunce hukunce da aka yi muku. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah ba fa Allahu la yahdi alqawma al-fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Wato ayan nan ta sauka ne akan Sayyidina Tamim Ad-Dari lokacin kafin ya musulunta, da shi da ɗan uwan shi Baddi, Uday bin Baddi ne dan uwansa, sunan shi Uday bin Baddi, dan uwansa ne wanda suna mama ɗaya da shi amma baban su ba ɗaya ba. Amma shi Tamim Ad-Dari a lokacin ba nasare ne kafin ya musulunta, farko farkon musulunci. Sai wani mutum sunan shi Budail ibn Abi Maryam suka haɗu da shi a tafiya. Budail ɗin nan ya ga alamun mutuwa, zai mutu, sai ya zo ya ce musu, Tamim ibn Dari ya ce mishi, shi kuma maula ne ga su Sa'ad, ga su Umar ibn al-As, maulansu ne, bawansu ne. Sai ya ce musu, ni zan mutu, amma gashi ina da sako da Allah zan ba ku sako. Sai ya ba su sako. A cikin saƙon da ya ba su akwai wani abu, ko tukunya ne ko gora ne na azurfa, shi ma ya ba su tare da shi. Sai sun ga yana da kyau, sai sun karɓi wasiyansa, sun ɗauka, sai sun zo gun mutanensa bayan dawowansu daga tafiya. Sai sun zo sun miƙa wa danginsa, Sun ba su saƙon, amma sun ɓoye wannan goran na azurfan nan, sun ɓoye shi. Da sun ɓoye shi, sai dangin sun ce, "A'a, wane fa, Budail ibn Abi Maryam ɗin nan fa yana da wani abu na azurfa tare da shi." Sun ce, "A kai, ba mu gani ba." Su biyu duk sun shirya dama in mun je mu ɓoya kar mu faɗa. Sun ce bara mu faɗa. An yi ta tambayan su, kai, wannan abun, sai sun ƙi su bayyana shi. Sai an watsa, Allah ya saka muku da alkhairi, su ma sun tafi, annan ma sun tafi. Can bayan kwanaki kaɗan, dangin Budail ɗin nan suna yawo a kasuwa, sai sun ga wannan Budail, wannan abun goron, sun gan shi. Da sun ga goron nan, sai sun tambaya, "A'a, wannan ina ne kuka samu wannan abun? Yayi kama da abun wane." Sun ce, "Eh, wane ne ya sayar mana da dinari dirhami 1000. Su wane ne? Budai wannan, Udai bin Baddi da Tamim Ad-Dari su suka sayar mana." Kaga ƴan uwan dangin wanda ya mutu ɗin nan, dangin Budail, sun samu hujja ƙarfafa. Sun ga abun, daman suna da sanin sa, suna da ilmul yaqin. Nan kuma sun zo sun samu ainul yaqin ɗin. Saura haqqul yaqin kuma zai cika da rantsuwa da an ce su yi. Shikenan sai sun je musu, da sun je sun musa a lokacin, sun ce musu san babu a wajensu, sai an tafi a haka. Sai Tamim Addari daga baya, bayan ya musulunta, ya ji nauyin wannan abun, sai ya je ya samu dangin Budail ibn Abi Maryam, sai ya ce musu, "Gaskiya zancen da kuka yi farannan na wannan goran nan da gaske ne, Budail ya ba mu shi. Ni da ɗan uwana ƙanina mun shirya da mun yi shawara, wannan za mu ɗauka sai mu kawo muku, wataƙila ba ku sani ba. Amma na ji na yi wannan abun, mun ɗauka ne mun zo mun siyar da shi dirhami 1000, ga 500, tabra'u zimmati inda Allah, ga 500 naku, 500 kuma sai a je a kama Adai bin Baddi, shi ya biya kuɗin da yake kansa, amma ni na saukar." Kaga ya wanke hannunsa, ya wanke kansa, ya biya, ya saukar da haƙƙin Allah a kansa, kuma ya ba da kuɗi daman ko shi ne tubansa, ya riga ya nasa sauran. To an je gun Budayil, yaƙi ya musu, ya ce sam, ya gun Udai kai, Udai bin Baddi ganinsa ɗin, ya ce sam, har yanzu shi ya tsaya akan wannan. To an tsare shi bayan la'asar, an je an faɗa annabi, an tsare shi a bayan la'asar a masallaci, an rantsar da shi, an sa kuma an karɓi wannan haƙƙin a kansa, an biya, an bayar da shi. Don haka ne waɗannan ayoyi guda uku nan suka sauka. Amma akwai taqdimu da ta'khir a cikin su, an gabatar da wani zance, an jinkirta wani zance. To shine in ka karanta haka ba za ka fahimce ta ba da sauri. Shine malamai sun ce i'rabin su yana da wahala. Duk a cikin ayoyin Qur'ani babu wanda i'rabin su ya kai wannan wahala. To a kaice dai hukuncin su yana nan kamar ra'ayin mafi yawan malamai. A nan ra'ayin Malik da Shafi'i da Abi Hanifa, ra'ayin Ahmad, al-Imam Ahmad ya fi su ƙarfi a nan wajen. Wannan hukuncin su har yanzu an ce yana nan, ba a shafe ba, don babu wata hujja ƙarfaffa da hukuncin nan an shafe shi. Na'am. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
To wannan a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana abubuwan da za su faru gobe ranar kiyama. Ubangiji yana cewa yawma yajma'u Allahu ar-rusula, a lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tara manzanni ga baki ɗaya, fa yaqulu ma za ujibtum, sai ya tambaye su, da meye mutanen ku bayan kun yi musu kira sun amsa muku, me suka gaya muku? Sun yi imani, ba su yi imani ba, me suka yi? Annabawa, malamai sun ce a nan sun ba da amsa, su annabawan sun ce qalu la ilma lana, sun ce ba mu da sanin komi ya Ubangiji. Me yasa suka faɗi haka? Malamai sun ce lisababai ne. Na farko shine tsananin tsayuwa a ranan nan da kowa yana tsoro, yana cikin fargaba. Sababi na biyu kuma sanin su da cewa Allah ya kewaye da sanin komi, babu wani bayanin da za su yi wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sani ba. Don haka sun ce la ilma lana, ladabi ne da Ubangiji, ba mu da sanin komi ya Ubangiji, kai kafi mu sanin komi. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne mafi sanin sirrin fake. Wato duk wani sirri Abin da ya faru a duniya, zuwan da muka yi, kiran da muka yi wa al'ummu, waɗanda suka bi, wanda ba su bi ba, irin maganganun da suka faɗa, wahalhalu da faman da muka sha tare da su, duk ya Ubangiji kai ka sani. Kai ne masanin sirrin fake. Anta, innaka anta allamul ghuyub. To a cikin ranar sai Ubangiji kuma yana bayyana kuma wani abu ne tsakanin shi da Sayyidina Isa alaihi salam. Na'am, sayyidina.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Anan Ubangiji yana ce, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka wa ala walidatik. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala a lokacin da yake cewa Isa, Sayyidina Isa alaihi salam, ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, wato ka tuna ni'imata da na yi maka da kuma ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Wato malami wani ni'ima ne da Ubangiji ya yi masa zai bayyana, amma ni'iman da aka yi wa mahaifiyarsa shine lokacin da ta zo da Sayyidina Isa alaihi salam, an zarge ta, an ta faɗi maganganu na banza a kanta da sauransu, sai Allah ya yi mata ilhami ta nuna Sayyidina Isa. Da ta nuna Sayyidina Isa, lokacin yana nan jariri a shimfiɗinsa, ya buɗe baki ya barranta mamansa, ya faɗi kuma abin da Allah ya yi masa. Wato wannan babu ni'imar da ta kai wannan. Kuma ni'imar da irin ni'imar da Ubangiji ya yi mata na abinci, shi ma malamai sun ce hadda shi a cikinsa. Anna laki haza? Qalat huwa min indillah. To Allah me haka wannan yayi shi ne ranan kiyama ne. Wasu malamai sun ce a lokacin da aka daga Sayyidina Isa, a'a, amma Allah yayi wannan ranan kiyama ne wanda sun bi Isa sai alaihi salam sun ce shi Ubangiji ne, suna nan a tsaye kusa da shi a tare. Allah yana so ya karya hujjansu ne kuma ya bayyana musu su ji gaskiyan, ga Allah, ga Isa alaihi salam, ga sunan kuma su wanda sun ce Sayyidina Isa shi Ubangiji. Uskur ni'mati alayka wa ala walidaka izayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na ƙarfafa ka da ruhil qudus da Sayyidina Jibril alaihi salam. Kana ƙarami, mutum yana ƙarami baya magana, amma Allah ya aiko da Sayyidina Jibril, ya ayyada shi, ya ƙarfafa shi da shi. Sayyidina Isa yana nan jariri, ya buɗe baki yayi magana. Izayyatuka bi ruhil qudus iz tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Ko ba haka ba ne? Iz tukallimu an-nasa, ya ƙarfafa ka da na ƙarfafa ka da Sayyidina Jibril alaihi salam a lokacin da kana yin magana wa mutane, lokacin da kana shimfiɗi, kana nan jariri, ana ɗaukan ka hannu kana magana, da kuma ka zama dattijo fil mahdi wa kahla. Alkuhula ma ba'da al-40 sana. Na kana nan jinjiri kuma kana nan dattijo, duk kana magana. Ya sabawa abin da aka sani, mutum baya magana lokacin da yana jinjiri, ko yana magana? Baya magana. To wannan Allah ya ƙarfafa shi da shi ne yayi lokacin da yana jajiri kuma yana nan wannan. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla wa iz takhluqu min wa iz allamtuka alkitaba wal hikmat. Na'am, na'am. Wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata, a lokacin da kuma na koya maka rubutu. Anan abin da ake nufi da kitaba rubutu ne. A lokacin rubutu ba kowa ba ne ya sani, sai an yi tafiyan wannan gari 10 a je, sa'an nan za a samu mai iya rubutu mutum ɗaya. Babu ma wanda za a ce ya koya masa. Wato mu'jiza ne daga Ubangiji, yana nan ƙarami kuma Allah ya koya masa rubutu. Kuma ka tuna ni'iman da na yi maka na koya maka rubutu. Lamtukal kitaba wal hikmata, sa'an nan na koya maka hikima. Wat taureta, taureta abin da na saukar wa Musa a gabanka, shi ma na sanar da kai, ka san duk abin da ya zo a cikin taureta. Wal injila, sa'an nan kuma na baka, na saukar maka injila, na baka ka san shi gabaki ɗaya.
Wato wayannan ni'imomin nan gabaki ɗaya ka tuna su da na yi maka. Har yanzu ƙari akan wannan kuma, wa iz takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi izni. Kuma a lokacin da kana ƙera daga taɓo ka yi wani abu kaman suran tsuntsu, kuma ka busa a cikinsa sai ya zama tsuntsun ne da gaske ya tashi da izini na, ba wai da ƙarfinka ba, ba wai kuma don ka kai Ubangiji ba, a'a, da izini na, ni ne na so kai haka. Ana karya hujjan ne na kafirai. Yastakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi izni fatanfukhu fihi, sa'annan ka busa a wannan abun da ka kera da hannunka daga lakan nan, fatanfukhu fihi fa yakunu ta'iran bi izni. Zaka busa a cikin sa, ka hura kawai sai ya zama tsuntsu a raye da nama da kashi da gashi da komai, kuma sai ya tashi. Wa yastakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi izni fatanfukhu fihi fa takunu ta'iran bi izni. Wa istubri'u al-akmaha wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni. Sa'annan kana warkar da makahi, makafo wanda an haife shi baya gani, ba wai wanda ya tashi ya girma tukun ya makance, wanda an haife shi da makancin nan yafi an haife shi, kana warkar da shi. A likitance an san wanda an haife shi da makanci babu wani abu da zai warkar da shi, haka zai mutu. Amma Sayyidina Isa daga mu'jizozin da Allah ya yi masa, zai ɗauki hannunsa ya shafa a fiskan makafo wanda an haife shi da makanci, zai idonsa zai buɗu kuma zai gani, amma da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yastakhluqu min at-tin ka'ayati bi fatanfukhu fiha wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni. Al-abras kuma wasu malamai sun fassara shi da kuturu, amma ba a nufin kuturu da shi. Al-abras wani cuta ne wanda yake koda fatan mutum bani Adam, ya kashe cells nasa. Na'am. Zamaya? Zamaya. To, sunan shi zamaya, in ji malam. Zamaya. Don na ga tafsirin kaman Maulana Sheikh Nasiru Kabara ma ya fassara shi da kuturci. Wasu malamai da yawa, manya-manyan malamai kuma sun fassara shi da kuturci, amma gaskiya ba a nufin kuturci da shi. Zamaya ne, wani rashin lafiya ne yana samun fatan mutum da idon mutum. Allah ya kare mu daga shi gabaki ɗaya da zuriyarmu duka da ummar musulmi. Amma don shi har yanzu a likitance ba a samu maganinsa ba. Har yanzu, duk da ƙwarewa da likitoci da suka yi a duniya, ga Amurka da duk ta ilmin technology da aka samu, bashi da magani har yanzu. Suna da magani da za su baka ba zai ƙaru ba, amma ba su da maganin da zai kashe shi gabaki ɗaya. Za a iya tsayar da shi, in ya fara a fita a jikinka za a tsayar da shi, ba zai ƙara ba, ba zai ƙaru ba, amma a kashe shi gabaki ɗaya babu shi, ko kuma a hana shi kada ya kama mutum babu shi. Amma Allah ya ba Sayyidina Isa daga cikin mu'jizozin da Ubangiji ya yi wa Sayyidina Isa alaihi salam, wato zai warkar da wannan zamayan nan. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa istukhrijul mauta bi izni. Sa'annan kuma a lokacin da ana fitar da mamatattu daga kabari, ka shafa musu ransu ya dawo kansu, ka rayar da su, wannan shi ma da izini na ne. Ba wai don ka kasance kai Ubangiji ba, da izini na ne. Ana karyawa kafiran ne wanda suka ce haka ɗin hujja a gabansu ake aikata wannan. Aha, wa tukhrijul mauta bi izni wa iz kafaftu bani Isra'ila anka. Kuma a lokacin da kuma na kare ka daga wannan kafirai waɗanda suka kafirta, lokacin da ka zo musu da hujjoji da ayoyi bayyanannu, na kange su, na tsare ka daga su. Kafaftu bani Isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da hujjojin mu bayyanannu. Mene kafirai suka so da shi? Sun so su kashe shi. Sun himmantu akan cewa su kashe shi, wannan ya zo ne zai canja addinin Sayyidina Musa alaihi salam. Yahudawa sun so su kashe shi, to Allah sai ya kare shi daga su. Ya kare shi da me? Allah ya ɗaga shi. Allah ya kare shi, ya ɗaga shi daga makircinsu. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, "Faqala allazina kafaru minhum in haza illa sihrun mubin." Duk abun nan da ka zo da shi, da wa'annan mu'jizozi da shi, da ƙarfafa ka da muka yi, ga baki ɗaya kafirai daga cikinsu sun ce wannan sihiri ne kawai, sihiri ne bayyananne, face sihiri ne abin da ka zo da shi, babu wani abu sabo a cikinsa. Ai mutanen Sayyidina Musa sun zo da su, Musa ya zo da sihiri, Fir'auna sun zo da sihiri, wannan kawai da irin nasu ne ka je an koya maka ka zo ka yi, ba wai imani suka yi da kai ba. Kaga sun ƙaryata shi a nan, sun ce sihiri ne kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In haza illa sihrun mubin, wannan haƙiƙa bai kasance ba face sihiri ne, wato tsafi ne bayyananne, amma ba wata mu'jiza a ciki, ba wani annabci a ciki. Wato sashe Sun yi imani da shi har sun zurfafa a cikin imaninsu, sun mayar da Sayyidina Isa abun bauta, Ubangiji ne bacin Allah. Sashensu kuma daga da Yahuda da wasu wanda sun bi maganan Yahuda kuma sun kafirce da Sayyidina Isa alaihi salam, kuma sun nasabta abin da ya zo da shi a tsafin da mutanen Fir'auna suke da shi a zamanin da. Sun rabu a kansa biyu. To Allah yana gaya mishi duk ka tuna wannan halin, ka tuna shi. Kuma ka tuna har ila yau, wa iza wahaitu ilal hawariyina ana aminu bi, kuma lokacin da na yi ilhama wa hawariyawa. Anan alwahyi huna bi ma'ana al-ilham, ba da sunan wahayi ba ne a nan. Wa iza wahaitu ilal hawariyina ai wa iz alhamtu ilal hawariyina, lokacin da na yi, wa iz alhamtu, lokacin da na yi ilhama. Kuma ka tuna lokacin da na yi ilhama wa hawariyawa, ai kai baka san su ba, babu wata dangantaka da ta haɗa ka da su, amma ni ne na yi musu ilhama kan cewa anaminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni, sa'annan kuma ku yi imani da manzona Isa alaihi salam. Ai ba da ƙoƙarinka ba, kamar ana mishi bayani, ba da ƙoƙarinka ba, ba da saninka ba, ba wai don akwai wata dangantaka tsakaninka da su ba, wa'annan ni ne na zaɓe su kuma na yi musu ilhama kuma na ce musu su yi imani da ni kuma su yi imani da kai manzona Isa alaihi salam. Ana aminu bi wa bi rasuli, sai sun ce mai hawariyawa, qalu amanna washhad bi anna muslimun, sai sun ce mun yi imani, kuma ya Ubangiji ka shaida cewa mu ma daga cikin waɗanda suka sallama lamarinsu zuwa gare ka kuma suna bin manzonka Sayyidina Isa alaihi salam. Na'am.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Kuma ka tuna a lokacin da hawariyawa sun ce maka ya Isa ibn Maryama, ya Isa dan Maryama, anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka sauka, hal yastati'u rabbuka, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'. Wato a nan ayan nan magana kalmata jumla ta hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama', malaman tafsiri sun kasu kashi biyu akanta. Kashi na farko su ne wanda sun bi sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, na Aisha akan faɗinta. Wato abinda ake nufi, wato hal tastati'a anta ya Isa an tatluba min rabbika, shin zaka iya kai Isa, maganan ba da Ubangiji ba, lokacin da hawariyawa sun ce maka ya Isa, shin zaka iya ka roƙi Ubangijinka ya saukar mana da kabaki daga sama? Wasu malamai kuma sun ce a'a, sun faɗa ne ba a matsayin kafirci ba ne, a'a sun faɗa ne kamar yadda Sayyidina Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. A hawariyawa suna nufin Ubangiji ne, amma sun ce mishi ka gaya musu shin Ubangijinka zai iya saukar mana kaman a lokacin nan za a iya a saukar, ba wai da niyan kafirci ba ko da niyan inkari ba, shin zai iya saukar mana da wata kabaka ne daga sama wanda idan mun ci daga cikinta imanin mu zai ƙarfafa kuma za mu tabbatu a cikin imanin mu, sa'annan mu san kai ka zo mana da gaskiya. Malamai sun rabu kashi biyu akan fassara ta. Don haka sai da Aisha ba ta karanta, tana karanta hal yastati'a rabb hal tastati'a rabbaka, tana karanta haka karatun sai da Aisha ba ta karanta hal yastati'u rabbuka, hal tastati'a rabbaka. Hal tastati'a rabbaka bimana hal tastati'a an tas'ala rabbaka, bimana akwai mahzuf muqaddar, an tas'ala ɗin nan huzifa wa qaddara, hal tastati'a an tas'ala rabbaka. To ka tuna fa lokacin da hawariyawa sun cewa shin zaka iya har Ubangijinka, hal yastati'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya saukar mana da wata kabaka daga sama? An yunzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Wannan na'am, afwan. Sai yake musu ku ji tsoron Allah idan kun kasance ku muminai ne, kun ba da imani da Allah. Sai sun ce masa me da yace ku ji tsoron Allah, sai sun bashi hujjansu, ba wai abun su kafirci ba ne ko wani abu. Qalu nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna, muna so mu ci daga ita ne kuma zukatanmu don su tabbata ne a cikin imani.
Wa tatma'inna qulubuna wa nakuna 'alayha min ash-shahidin, wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Sa'annan mu sani cewa kayi mana gaskiya, ka zo mana da gaskiya, da abin da ka zo da shi kuma gaskiya, wa nakuna 'alayha min ash-shahidin, kuma kasance masu ba da shaida akan ta. Wani lokaci kaza Ubangiji ya saukar wa Isa mu'jiza kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Isa ibn Maryam radiyallahu sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Isa ibn Maryama, sai Isa ibn Maryama yayi addu'a a nan ya ce, Allahumma rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ya Ubangijinmu, ka saukar mana daga baka daga sama, ta kasance idi ne a gare mu, ma na farkon mu kuma da na ƙarshen mu. Idan li awwalina wa akhirina. Wasu malamai kuma sun ce ta kasance idi ne gare mu, sa'annan na farkon mu da na ƙarshen mu duk su samu su ci daga ita har su wadatu. Wa takunu la idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka, sa'annan kuma ta kasance aya ce ga bani Isra'ila daga gare ka, don ta ƙarfafa imanin su. Wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin, kuma ka azurta mu, kai ne mafi kyawun arziki, kai ne mai azurta. Wato a nan malamai sun ce Sayyidina Isa da ladabin annabawa tare da Ubangiji ba sa roƙon duniya kaɗai. A nan Sayyidina Isa ya roƙi Allah abu biyu, ya roƙe shi lahira da duniya duka. Ya roƙi ma'idan nan, kabakan nan, a saukar da ita domin takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka, ta kasance aya ce daga gare ka wanda za ta ƙarfafa mana imanin mu. Kaga dan ya roƙa lahira. Warzuqna wa anta khairur raziqin, kuma ya roƙi arzikin duniya, kamar yadda Ubangiji ya yi umarni a Suratul Baqara, yace wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ya kamata mutum yayi koyi da annabawa a wannan halin. In zai roƙi Allah, kada ya roƙi duniya kurum, ya roƙi duniya da lahira gabaki ɗaya. Wani zai zauna zai ce ma nayi, kamar nan ma na faɗi wannan magana, in ya zauna zai ce ma nayi Latif adadi kaza, amma har yanzu abin bai warware ba. Shi ba ruwan shi, kawai shi duniyan ya sani. Da Allah akwai wani laƙani ne ko akwai wani isimi ne wanda zamu buga, wallahi al'amarin ne ya lalace, bai da kyau. A ba haka, ba a bukatan haka gaskiya. Dukkan malamai ba sa yin haka. Malamai na ƙwarai ba sa addu'a kamar haka. In sun yi tawassuli da wani suna daga sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, za su roƙi Allah ne ya kyautata rayuwansu na duniya da na lahira. Za su bar zaɓin a hannun Allah. Amma kai za ka zauna ka yi Al-Latif, za ka ce ka yi Al-Latif, ka yi Al-Qahar adadi kaza, har yanzu abin bai warware ba, har yanzu matsalan tana nan, har ya zai wasu warware? Ka roƙi Allah lahi, ka roƙi Allah ya yarda da kai, ya kusanta ka. In ya yarda da kai, ya kusanta ka, lamarinka duka zai warware. Ka roƙe shi kawai. Hatta iza hatta uhibba, ko ba ya ce haka ba? Hatta uhibba. A ƙarshe kuma yana ce la in sa'alani la u'tayanna. Ka roƙi Allah, Allah ya soka. In Allah ya soka, zaka samu buƙatan ka ta duniya da ta lahira. Amma ka tsaya kurum zaka yi Al-Latif don ka samu male wane kaza ya zo ya baka kuɗi kaza, ko zaka yi addu'a isimi kaza don Allah ya sakhara maka wane kaza ya zo ya yi maka abu kaza, ba yiwu ba, dan uwana, zaka sha wahala. Ayi addu'a Allah ya soka. Kai addu'a Allah ya sanya ka ɗaya daga cikin bayinsa wanda ya kusantar da su. In kai ka samu wannan, to ka samu komi. A lokacin idan ka ce Allah ka saukar mun da abu kaza ko ka bani abu kaza, Allah ya baka. Amma da dauɗa da zunubi da ƙarya da wannan kuma ka zo ka ce kuma Allah ya baka, Allah zai iya baka ɗin, ba wai bare iya baka ba, don baya duba halin mutane. Amma wannan ba baya cikin laduba na roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am, anan Sayyidina Isa ya roƙa guda biyu duka, yace ya roƙi duniya da lahira. Shine Allah ya ce qala Allahu inni munazziluha alaikum. Allah ya ce lalle haƙiƙa kuwa ni mai saukar, zan saukar muku da ita. Amma ku sani fa, in na saukar da ita, bayanta me zai biyo da bayanta? Abu biyu ne: ku yi imani ku tsira, ba ku yi imani ba in azabtar da ku. Qala Allah inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum, duk wanda zai kafirce bayan wannan daga cikin ku ko daga gare ku, fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al'alamin. Zan azabtar da shi da wani azaba wanda ban taba azabtar da shi wa kowa daga cikin talikai ba. Shi yasa Duk kuma malamai suna cewa, malamai sai sun yi saɓani a wannan ayoyin, a wannan kissan, shin Ubangiji ya saukar musu da wannan ko bai saukar musu da wannan kaɓakan nan ba? Malamai wasu wanda suna bi sai sun bi ra'ayin Sayyidina Abdullah ibn Abbas da kuma ra'ayin na Mu'az ibn Jabal, don shi na Mu'az din ma mawquf ne, hadisin ma mawquf ne, ba mawsul ba ne, ra'ayinsa ne ba a dangana, ya tsaya a kansa. Su sun ce Allah ya saukar da ita, ma'ida ce babba wanda akwai kifaye da biredi irin nasu, khubuz irin nasu, aish irin nasu, ba irin biredin mu nan ba, irin nasu Allah ya saukar musu. Mala'iku ana ganin su ƙiri-ƙiri sun kama ta daga sama sun saukar da ita. Wani ra'ayin malamai kuma sun ce a'a, Allah bai saukar da ita ba, don babu wani nassi sarihi, hadis muttasil da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aya daga cikin Qur'ani wanda ta tabbata cewa lalle Allah ya saukar da ita. Amma kuma in an duba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil, to za a yi maganan Sayyidina Abdullah ibn Abbas, lalle ba abun mamaki ba ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da wannan ma'idan. Na'am, na san lokaci yayi, amma saura aya biyu, bari mu gama su sai mu yi wannan, tunda dai su ne zuwa ƙarshen sura, kuma duk abu ne wanda ba ehe. Iz qala Allah, sayyidina sai kai haƙuri. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, in kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bih an u'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wayannan ayoyin guda uku Ubangiji ya ce ya Isa, iz qala Allah ya Isa. Allah sai ya tambi Sayyidina Isa alaihi salam a ranar kiyama, a lokacin sai ya tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahina min, shin kai ne ka gaya wa mutane su riƙe ka ko su ɗauke ka kai ma wani abun bautawa ne kai da mahaifiyarka bacin ni, kai ka gaya musu wannan? Allah zai tambi Sayyidina Isa alaihi salam wannan. Qulta lina ummi, qala subhanaka ma yakunu li, subhanaka, ka tsarkaka Ubangiji, ka ɗaukaka, ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaqq, wato bare kasance mun ba in faɗi wani abu da bani da haƙƙin in faɗe shi, wato baka amurce ni da in faɗa ba, baran faɗa ba. Raddin Sayyidina Isa Ubangiji, ana qula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, haƙiƙa lalle idan na faɗi wannan maganan, ya Ubangiji kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da yake cikin zuciyata, abin da yake cikin raina, abin da yake cikin kaina ka sani. Wala a'lamu ma fi nafsik, ni kuma ban san ilimin da yake tattare da zatinka ba. Shine wala a'lamu ma fi nafsik din ba, ni kuma ban san ilimin da yake tattare da zatinka ba, ban san komai a cikin iliminka ba. Innaka anta allamul ghaib, kai ne mai sanin sirrin fake, ko ba haka ba? Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban faɗa musu komai ba face abin da ka umurce ni da shi in gaya musu, shine an u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na da kuma ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance haƙiƙa mai ba da shaida a kansa ne lokacin da ina cikin su, ina tare da su, baka ɗauke ni ba, baka ɗauke ni ba. Falamma tawaffaitani, kuma lokacin da ka ɗauke ni, a nan tawaffaita bi ma'ana arraf, ba bi ma'ana alwafa ba. Falamma tawaffaitani, ranan da ka ɗauke ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ne mai duban lamarinsu, kai ne mai kula da su, kai ne wanda ka san sirrinsu da zahirinsu da baɗininsu. Ni abun lokacin da ban kasance tare da su ba, baran iya ba da shaida shi barcin kiza. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Lalle kai kuma kana kan anta ala kulli shay'in shahid, ko wa anta ala kulli shay'in shahid, kai ka kasance mai shaida ne akan duk wani, kai mai ba da shaida ne akan komi, kai ka kasance ne mai ba da shaida akan komi, duk abin da ya auku tsakanina da su, abin da na faɗa, abin da sun faɗa, duk kai kana shaida da shi, kai ka san shi. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Don haka in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Ladabin manzanni da Ubangiji ta tabaraka wa ta'ala, ba sa shishigi cikin lamarin Ubangijin Allah. Ba kamar yanzu in ce kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Idan zaka azabtar da su, to su bayinka ne, kana da haƙƙin yi komai a kansu. Wa in taghfir lahum, idan zaka yi musu gafara kuma, haƙiƙa fa innaka antal aziz, kai mabuwayi ne a cikin lamarinka, Mai hikima ne a cikin abu hukunce hukuncinka gabaki ɗaya. Kai mabuwayi ne kuma mai hikima a cikin lamarinka. Innaka antal azizul hakim. Qala Allahu hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Sai Allah ya ce wannan ita ce ranan da gaskiyan masu gaskiya za ta amfane su. Duk mai gaskiya, gaskiyansa za ta amfane sa a ciki a wannan ranan. Amma in kai mai kirkira ƙarya ne, mai kulle-kulle, mai makirci ne da su meme ne, duk makirce ka makirce da haɗe-haɗen nan, in ka tafi da su ba za su amfane ka komi, za su sake cusa ka ne a cikin fushin Ubangiji da azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qala hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Amfanin da zai musu, wato suna da aljanna wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, su madawwama ne a cikinta, radiyallahu abadan abadan, masu dawwama ne a cikinta har abada. Wato daɗi da ni'iman da suke cikinta bai ƙarewa. A duniya daɗin kullum muna faɗa yana ƙarewa da mutuwa, ko kuma daɗin da yake hannunka zai ƙare ya barka, kana nan raye kana gani ya tafi ya barka. Amma ni'imar lahira ta aljanna tana nan ila ma sha Allah, har abada, madawwama na cikinta. Radiyallahu anhum wa radu an. Su sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Sun yarda su bi manzannin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sun yarda su bi dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, sun yarda su yi imani su kyautata a cikin rayuwar duniya. Allah kuma ya yarda da aibun da suka yi, sai ya kyautata musu. Sai Allah Ubangiji yana cewa zalikal fawzul azim. Wannan shine rabauta mai girma, rabo mai girma wanda Ubangiji zai yi wa bawansa a ranar kiyama. Babu abin da ya wuce wannan sai ahsanul husna wa ziyada, lokacin da Ubangiji zai buɗa musu fiskansa su kalla su duba. Raditu lakum ridan la askhatu ba'dahu abadan. Sai dai wannan, in ba haka ba babu wani fawz, babu wata daraja wadda ta wuce wannan, babu wata ɗaukaka wadda ta wuce wannan. Sai Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Ga Allah ne mulkin sammai da kasai da abin da yake cikin su gabaki ɗaya. A can babu jayayya, nan kowa yana da wata daraja, wannan kan ɗan gunki kaɗan shi ma ubangiji ne, wannan shi ma kaza ne, wancan kaza ne. Amma a can lokacin kowa, da kafirin da muminin da mala'ikun da manzannin da kowa, duk wanda yana mawqif a lokacin zai tabbata gare shi ya can ya sani mallakan sammai da kasai da abun da ke cikin su na Allah ne. Lillahi ma fis samawati wal ard. Lillahi mulku samawati. Na'am, abun da yake gaban shi ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sa'annan kuma Allah mai iko ne bisa komi, yana da iko akan komi. A ranan kalmarsa ne, babu wanda ya isa ya ba da shawara ko ya ba da ra'ayi. Mai magana a lokacin nan mutum ɗaya ne, illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Lokacin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai zo yayi sujjada ya nemi shafa'a. Amma a lokacin babu wanda yayi magana. Amma an ce a tsananin ranan mutum za a tambaye shi, kai ne kai wannan? Ba zai iya ba buɗe baki ya ce eh, ni na yi ko ni ban yi ba. Sai da ya ce ya ubangiji na. Mumini sai da ya ce ya ubangiji na, ya ubangiji na. Amma sai da tsananin ya ɗan lafa kaɗan tukun lokacin mutane wasu da an ga an ba annabi shafa'a da sauransu, sa'an nan duk mai baki zai iya buɗe baki ya yi magana. To Allah ya ba mu ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu kuma dace da bi da biyayya. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Abinda muka faɗa da Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya, abinda muka yi kuskure.